Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal.
Su ma likitocin za su huta, ma'aikatan ma za su huta. Saboda me? Shi wannan ganyen kullum yana yaƙi da ƙwayoyin cuta ne. Da haka kamar ki ga muku, idan za a sa ganye, misali an dafa shinkafa, za a dafa shinkafa zalla, to a sa alayyahu mai yawan gaske a cikinta. Spaghetti a sa alayyahu da yawa, makaroni a sa alayyahu da yawa. Kuna fahimta ko? Indomie a sa alayyahu da yawa, tuwon shinkafa miyar ganye, tuwon masara miyar ganye, tuwon alabo miyar ganye. Kuna fahimta ko? Duk abincin da ake sa ganye a sa ganye da. Sannan kuma idan an zo za a yi amfani da ganyen, a wanke shi da gishiri da kyau, saboda akwai ƙwayoyin cuta masu haɗari, tsutsotsi da wasu abubuwan da ido zai iya gani za su iya makalewa a cikin ganyen. Amma idan an sa gishiri da yawa aka wanke, to wannan ƙwayoyin cutar ba su ƙara tasiri insha Allah. Kuna fahimta? Akwai mai tambaya? Hajiya ta yi tambaya mai amfani, wanda a cikin tambayar hajiya ma akwai ilimi. Ta yi bayani akan cewa tana da ciwon siga, haka ne ko hajiya? Sannan kuma ta yi shekaru, haka ne ko, 40 tana fama da ciwon siga kuma da hawan jini, kuma an ce ki daina cin irin wa'innan abubuwan. To ni kaina fatawa ta shine ki daina ci. Dama ma'anar a sha lemu, a ci ayaba, gwanda, abarba, English pear, ana magana ne akan wanda bai da ciwon siga, ba mai ciwon siga ba.
Shi yasa cibiyar Diabetes Herbal Center ta yi alkawarin samarwa da mutane sauƙi wajen samar da magunguna masu kyau, ta yadda waɗanda suka kamu da wannan ciwo za su samu sauƙi da yardar Allah. Dr. Alhaji Nuruddin Usman ya yi alkawarin bawa mutane 50 magani kyauta saboda tausaya masu ɗauke da ciwon diabetes. Wannan ƙudurin da ne ya sa ɗaruruwan mutane suka yi tururuwa zuwa ofishinsa. Hakan ne ya sa ya ga yawan masu ɗauke da wannan cuta, daga nan ya ga dacewar dukkanin wanda ya zo har aka yi masa gwajin wannan cutar kyauta kuma aka same shi da wannan ciwo, za a ba shi maganinsa kyauta. An yi wa sama da mutum 250 gwajin cutar diabetes kyauta, kuma an ba wa sama da mutum 188 magani kyauta saboda tausaya masu wannan cuta. Dr. Nuruddin Usman ya yi bayani akan abincin da ya kamata mai diabetes ya ringa ci, da kuma wanda ma bai diabetes shi ma an yi bayani akan abincin da ya kamata ya dinga ci.
Kuna fahimta ko? Mai ciwon siga ba zai ci ayaba ba. Mai ciwon siga ba zai sha mangwaro mai zaƙi ba. Mai ciwon siga ba zai sha abarba mai zaƙi ba. Mai ciwon siga ba zai sha gwanda mai zaƙi ba. Mai ciwon siga ba zai sha kankana mai zaƙi ba. Kuna fahimta ko? Mai ciwon siga ba zai ci duk wani ɗan itace mai zaƙi kamar siga, ba zai ci ba. Saboda me? Zai ƙara zuzuta ciwon shi a jikinsa. Fruit ɗin da zai ci mai ciwon siga shine wannan kwakwamba, ga ta nan gurin. Ita ba ta da zaƙi, salaf take. Zai ci yalo, dan yalo ba da zaƙi. Yalon kuma kowane iri, da kore da ƙanana da manya, ki ci kwando guda in zaki iya, ba komi. Kuna fahimta ko? Kun gane? Waye zai ci duka? Shine wanda bai da ciwon siga. Ba ya da ciwon siga, ko kana da ciwon hawan jini, in dai ba ka da ciwon siga, to in ka ci fruit zai ma amfani a jikinka. Kuna fahimta ko? Kun gane? Yawwa, da haka mai ciwon siga baya da hurumin cin duk wani ɗan itace mai zaƙi. Karka ci, guba ce a jikinka in ka ci, domin idan ka ci jikinka zai rikirkice ne gabaki ɗaya. Amma albishirinku, idan mai ciwon siga, ganye, alayyahu, lettuce, ogu, zogale, tafasa, hajiya, sai mai kuma cin ganye masu amfani? Duk wani ganye da kuka sani wanda aka san mai amfani, su yaɗiya, su kabeji, duk na ambace su. Idan kana yawan cin su da tumatir da albasa da mai kuma tattasai, koren tattasan na mara yaji, idan kuna yawan ci to yana ƙara sassauta ma shuga ku sauka, yana sauka yana raguwa.
Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Herbal